الله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, wallafawan Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da abin da littafi ke karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon makwabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da iyayenmu da malamanmu, mu makwabce shi a gidan aljanna. Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa gare shi. Wannan littafi duka yana karantar da mu akan rayuwarsa ne kamar yadda aka saba. A yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 58 insha Allah. Muna cikin watan Zulhijja shekara ta 1440. Yau zan ce kusan muna 25 ga wata insha Allah ta'ala. Sati da ya gabata shine karatu na farko da muka yi bayan sallar layya, saboda ran sallah an yi ta ranar Lahadi ne, to wannan ranar sai zama automatically ranar hutu ne, ba a yi ta'alim ba. Sai sati da ya gabata Lahadi ta biyo baya, sai muka yi darasin farko bayan sallah. Yau kuma da ikon Allah za mu yi darasi na biyu a bayan sallah. Sati da ya gabata mun tsaya cikin babi na 38, shine babu ma ja'a fi kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi samar. Babi da ya zo cikin bayanin maganar manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi a cikin halin hiran dare a samar. A satin da ya gabata, ga wanda samu ikon zuwa karatu, na yi magana mai tsawo akan cewa a dare ba a buƙatar magidanta su riƙa yawo a dare sai da larura ko kuma wata buƙata. In ba yanayin aikin mutum ne ya kama ba, wanda yake aikinsa yana night duty, wato yana aikin dare, ko kuma wani mitin aka kira shi muhimmi ya fita, ko kuma wani mai gidansa ya neme shi a yanayin aiki da yake yi, wannan duka babu laifi a ciki. Amma mu mai da shi ɗabi'a kawai kullum daga mutum ya yi isha ko kuma bayan isha ya yi gaye ya bar iyalansa sai ƙarfe 1 na dare ko 2 na dare ya dawo, saboda ya saba zuwa temple, ya fada zuwa night club, ya saba zuwa kaza, wannan bidi'a ne, bai dace da addini ba. A ka'ida a rana shine lokacin da mazaje ke fita a wasu a duniya neman abinci. Idan dare yayi kuma, to akwai haƙƙin iyali, ana buƙatar magidanci ya zauna a gida tare da iyalansa Ya ba su wannan lokaci din. Ga hadisin Bukhari, hadisin 195, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu an, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ke gaya wa Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Akwai shigen hadisin riwayar Salman al-Farisi radiyallahu an, cewa inna li jasadika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan wa li zawrika alayka haqqan wa li dinika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Annabi ya kira cewa jikinka iya da haƙƙi a kanka, addininka yana da haƙƙi a kanka, baƙonka na da haƙƙi a kanka, sannan iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Shi sa addini a cikin awa 24 sai ka zauna ka yi abin da ake cewa time utilization management and prioritization. Shine lokacin ka tabbatar ka rabauta da shi, sannan ka tsara lokacin, shine idaratul waqt. Ka tsara lokacin, awa kaza na kaza, awa kaza na kaza, awa kaza na kaza. Idan al'amura suka yi yawa kuma, dole ka samu priority. Shine idan akwai abin da ba za ka yi da kanka ba, sai ka yi delegating wani yayi, wanda ya fi muhimmanci sai ka yi da kanka. To shi sa akwai time utilization, akwai time management, akwai time prioritization. So musulmi na ƙwarai duka waɗannan ababe guda uku sai ya yi ƙoƙarin kiyaye su insha Allah ta'ala. Allah ya samu wani lafiya. Don haka a dare a ka'ida lokaci ne na tadi da iyali. Yara suna da homework, sai a zauna a buɗe a karantar da su. Ana ƙara musu haddan Qur'ani, sai ka zauna kana ƙara musu. Ko kuma suna zuwa tahfiz suka da, sai ka karɓi haddansu, sai a samu lokaci a yi taɗi da uwar gida ne, a'a da amarya ne, a'a da kaza kaza ne. Duk yadda ya kasance haka ake buƙatar musulmi ya ba wa iyalansa lokaci. A yanzu wannan yayi karanci, magidantan da ke ba wa iyalai lokaci sun yi karanci a cikin al'umma. Mafiya yawa in dai da gida a gaji yake kawai sai dai bacci, babu taɗi, babu hira, hatta kalmomi na ƙauna bayi da lokacin gaya iyalansa. Dan uwa Dr. Khalid Aliyu hafizahullahu ta'ala yayi khutba juma'a da ta gabata a nan wurin, yana cewa waye zai tuna cewa ran na ƙarshe waye a yau ya kalli iyalansa ya ce "I love you"? Waye kalli iyalansa ya ce "Ina son ki"? Akwai wanda tsakaninsa da Allah yau ya faɗa? Ka ga wani ustaz na gashi nan wallahi. Haka ne, shi ne zamantakewa, sai ka ware lokaci. In ta yi gaye sai kalla ka ce kai lalle kin fito. Su mata ba a zaman lafiya idan ba a yaba musu. Kuma yaba wannan ko da fa akwai ɗan yaudara ya halatta. Ya halatta, ai akwai ƙarerai da manzon Allah ya ce halal ne, ai daga cikinsu akwai tsakaninka da iyalinka. Yawa idan ta yi sai ka ce kai babbar magana. Da ina da appointment, sai ka ɗauki wa sai ka ce kai gana nan fa a yau ba zai yi ba, sai dai ko gobe, na fasa, ina da uzuri. To suna appreciating wannan, yana da matuƙar. Amma ka zauna ta yi gaye baka kula ba, ta wulga baka yi ba, ta dafa abinci ka ci yayi daɗi baka ce yayi daɗi ba, ta maka abin sha fresh ka sha baka ce yayi daɗi ba, wani kai ba, sai ka ce kana da wanda tunkiya, ai bai yi ba, bai yi ba. To duk waɗannan su ne fa irin mai matsalar rashin ba su lokacin yasa ba mu da time ɗin yin wannan, sai ɗan kaɗan da Allah ta'ala ya kare. Za ka yi in ka je gida ka gaya mata "I love you", in ta yi gaye ka ce gaye ya yi. In kun zo ta alim so tare shi kenan sai ka ce haka ne fa na tuna malam na faɗa ci sai in ce wallahi ko na tuna fa kin yi kyau fa sosai. To haka ake yi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. A wannan babu yana karantar da mu hira da manzon Allah sun suke da iyalansa. Sati da ya gabata mun karanta hadisi ɗaya, mun shiga na biyu. To hadisi na biyun yana da tsawo, mun fara ba mu kammala ba. Na kamar da nace yana da kalmomi masu ɗan wahala. Akwai bukatun a maimaita shi a gaggauce a kammala yau, ko kuma a tsaya a ci gaba inda aka tsaya? To wanda suka ce a maimaita sun rinjaya, akalla na ji mutane bakwai ko takwas. Shi kuma wannan ina ga yana da kalimar kamusiya, ya ce kawai a wuce, shi jarumi ne. Bari tambaye ka, menene ghathun? Menene ghath? A daga kanka mana. Yawwa, menene ghathun? A daga kanka. A ustaz kana kallo ba, nace ka daina kallo. Menene ujuruhu wa bujuruhu? Eh, kai aka tambaya ba, ai ba filin ba mutum ɗaya ne mai jarabawa. Mutum ɗaya ne mai jarabawa. Kama tun da ka faɗa, to menene laffa?
Laffa yana cinyewa duka. Shanyewan ishtaffa ne. In shariba ishtaffa wa in akala laffa. A wannan hadisi, kamar da na fara bayani sati da ya gabata, mun fara karanta shi, zan maimaita a taƙaice da fatan mu kammala shi yau mu shiga babi na gaba insha Allah ta'ala. Shine hadisi da ya shahara da cewa hadisin Ummu Zar, hadisin Maman Zar. Hadisi ne da yake mashhuri wanda Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, ya kawo shi a cikin Aljami as-Sahih, hadisi na 5189, cewa ya yayyanke shi, amma wanda ya kawo shi da tsawonsa shine Imamu Muslim rahmatullahi alai a hadisi na 2448. Sai Annabi sallallahu alaihi ya tare da iyalinsa a dare, yadda yake yi, yakan zauna duka da iyalansa a dare, dukkan matan sai a zo a taru, sai a yi hira, a yi taɗi, a ƙara wa juna ilimi, ya tsokane su ya yi raha, su tsokane shi su yi raha. Shin raha da iyali sunna ne, Annabi yana yi. Kar ka mai da kanka wai kai saboda tsabar addini ya zama kai in ka shiga ɗakin iyali kamar ka shiga makabarta. Ba haka ake yi ba. In ka shiga ɗakin iyali da murmushi ake shiga, kana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, haka ake. Amma wani idan yana shiga da kasan yana sallaman makabarta, ba daidai ba ne. To yakan zauna da iyalansa ya yi hira, ya yi taɗi a dare, dukka sai su taru waje ɗaya. Bayan dare ya ɗan shiga, to kowace sai ta koma ɗakinta, sai a bashi da wanda yake ranar ta ce. Wannan shine yadda yake da su, sai a zo a haɗu waje ɗaya, saboda haɗa iyalai waje ɗaya suna ganawa da juna, suna taɗi da juna, yana ƙara gusar da dafi da kuma zafin kishi da ke tsakani. Rabuwansu da juna kuma yakan taimakawa kishi ya riƙa watsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan gaba ɗaya. So a cikin wannan hadisi sai suka zauna suna magana, sai na Aisha radiyallahu anha take ba da labarin babanta Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar radiyallahu anhu, cewa babanta mai kuɗi ne, ya mallaki ukiya dubu sau dubu na dukiya tun a jahiliya. Dubu sau dubu shine ukiya miliyan 1. A yanzu sai ka ce multibillionaire ne shi. Dukiyar da Allah ya bashi, in a yanzu ake magana, ana maganan biliyan 70 ko 80 ko abin da ya kama da haka. Wato wannan tun a jahiliya kenan. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, sai manzo Allah ya ce haka ne na Aisha, amma a yanzu ai ni ne mai gida, da ni zaki tun kafo. Sai yake tsokana ta ce to ai kin bar gidan babanki kin da gida na yanzu, kuma me yasa ba ki magana a kaina? To shine sai ta ɗauko labari, sai ta ce to ai bari in ba da labarin wasu mata guda 11. Sai ta fara kawo kissan hadisin Ummu Zar. Su ne mata guda 11 suka haɗu suka zauna da juna, suka ce za mu yi taɗi akan mazanmu, shine za mu yi gulman mazanmu, za mu ci naman mazanmu yau. Ai mata suna wannan. Ya shigo ya sallama, na share shi wallahi ne kamar ban ji ba, kuma da gangan na yi. To suka ce za mu zauna mu yi taɗi, kowace ta yi alkawarin za ta faɗi gaskiyan naƙasun mijinta, in alheri za ta faɗa. Yau ba ɓoye-ɓoye. Bahaushe ya ce wai ranar wanka ba a ɓoye cibi. Kowace ta yi alkawarin zan faɗi halin mijina mai kyau da mai muni, idan kuma mai munin ya yi rinjaye kawai zan ba da labarin mai munin ne. Wannan hadisi saboda muhimmancinsa malamai da yawa sun yi ta'alifi a kansa. Kamar Alqadi Iyad alaihi rahmatullah ya rubuta littafi mujalladi guda akan wannan hadisi guda ɗaya, sunansa Bughyatur Ra'id fi hadisi Ummi Zar' min al-Fawaid. Sunan littafin shine Bughyatur Ra'id, cikin bayanin fa'idodin da ke cikin hadisin Ummu Zar'. Malamai da yawa suka ce hadisin ya zo da kalmomi masu wahala, wato abin da ake cewa kalimat kamusiyya, wato kalmomin da idan ɗalibi bai nuna a harshen Larabci ba baya fahimtar ma'anarsu. Ko malamai suka ce duk wanda ya karanta hadisin ya haddace ya kiyaye kalmomin, to babu kwakwanto ana canja masa aji a cikin ɗaliban Larabci ko malaman Larabci. In yana da digiri a Larabci sai mu ce to ya samu promotion, ya zama mai MSc. In yana aji primary ne a Larabci sai a ce ya zama ɗan sanawiya, ɗan secondary. Wato duk wani category da kake, in dai ka fahimci hadisin nan ma'anarsa da kalmominsa, to dalilin wannan hadisi yana canja maka aji a harshen Larabci. Ba za ka zama ajin da kake daman a nan kake ba. Mafu tsayi saboda kalmomin da ke ciki. Kuma matan suka yi mana aiki da ladabi, shine ba su kira ƙarar laifin mijin, sai suna sayewa. Wannan kuma yana karanta da mu ladabin magana. Idan mutum ya iya magana, in ba ka yi niyan ko ɓacin rai ya sa ba mutum ya magana sai ka ce a ba gaskiya ya faɗa ba.
In ka ce ba gaskiya faɗa ba, ka ɗan saye maganar da mutunta, kana nufin me yayi? Kana nufin ƙarya yi, amma sai ka ce ba gaskiya ba ne. Ko da gaskiya yake tabbatar da ƙarya aka yi. Bahaushe kuma sai ce zuƙi ta malle aka yi. To wani duka menene a wajen iya magana shine in mutum yana karantar da mutane ko yana taɗi, musamman malamai, ana buƙatar aiki da kalmomi na ladabi da kamala da mutuntawa a wajen magana. Wannan iya da matuƙar muhimmanci ɗaliban ilimi su koya. In za ka yi magana da mutane, ya zama maganar akwai kamala, akwai mutuntawa, kuma abin da ya dace a saye sai a ɗan saye shi. Za a ga ayoyi da hadisai sukan saye magana don ba komai ake fito da shi ɓoro-ɓoro kowa ya gani ba. In aka yi magana da masu hankali ake, mai hankali sai fassara, sai gane ai kaza ake ne. Mafhum? Tayyib. Haka idan muka duba Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai a cikin Fathul Bari, juz'i na 9, shafi 257, shi ma yayi magana mai tsawo akan hadisi din. Zan bi shi a gaggauce zuwa inda muka tsaya na 11, sai mu wuce insha Allah ta'ala. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا عيسى بن يونس عن هشام بن عروة عن أخيه عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة قالت: جلست إحدى عشر امرأة يتآهدن ويتعاقدن ألا يكتمن من أخبار أزواجهن شيئا. Wannan hadisi ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha qalat, tace: jalasat ihda ashara imra'atan, wasu mata guda 11 sun zauna, ya ta'ahadina, suka yi alkawari, daga al'ahadu ne, suka yi alkawari, wa ya ta'aqadina, suka yi kulla yarjejeniya, shine agreement, suka yi alkawari da kuma agreement, Allah ya tumna min akhbari azwajihinna shay'a, da cewa kowace za ta ba da labarin mijinta gare ta, ɗabi'unsa mai kyau da mai muni, babu ɓoyewa, sai dai aiki da kalmomin da zai sa mai hankali kaɗai ke ganewa. Mafhum? Tayyib. Faqalatil ula, mata ta farko a cikinsu sai ta ce: zauji lahamu jamalin ghathin ala ra'asi jabali wa'ari la sahalin fayurtaqa wa la saminin fayuntaqal. Ta ce zauji, mijina, lahamu jamalin, yana nan kamar naman raƙumi ne, ghathin, wanda yake bushashe raƙumin kuma babu kitse a jikinsa. A dukkan nama na dabbobin da suka halatta a ciki a ci, raƙumi na daga cikin naman da ya fi kowanne ƙarancin daraja. Ana gane darajar nama da ƙanƙantan halitta. Naman baru da tsuntsaye ya fi naman kaji, naman kaji ya fi naman awaki da tumaki, naman awaki da tumaki ya fi naman saniya, na saniya ya fi na raƙumi. So sai ta kira naman raƙumi shine mai ƙarancin daraja a cikin halal, sai ta ce to mijin naman raƙumi ne, wato bayi da daraja. To amma kuma sai aka ƙara rashin sa'a, raƙumin ba ƙoshashe ba ne, bushashe ne, bushashe ne raƙumin. A karin maganar Hausawa da me za a fassara wannan? Shi ne Bahaushe ke cewa wai tsigau tsiyau kazar mayu. Wato in Bahaushe ya ce kazar maye, to daman ita a ƙeƙashe take gabaki ɗayanta ta bushe. To haka mijinta yake. Ta ce naman raƙumi ne, wato bayi da daraja. Abun da ke ba mutum ya yi daraja a rayuwa akwai haddan Ƙur'ani, akwai ilimin addini, akwai bin dokokin Allah, mutum ya zama musulmi, ya zama mumini, ya zama muhsini. Akwai ababen da suke ba mutum daraja a wurin Allah, akwai wanda suke ba shi daraja a duniya. To tana bayanin cewa mijinta bai da daraja a addinance da a rayuwance. Sannan kuma bayan rashin darajar, a cikin marasa darajar ma iya cikin mafiya ƙarancin daraja. Ala jabali ra'asi wa'ari, wannan naman raƙumi busasshen yana kan dutse. Wa'arin shine ƙololuwan dutse wanda ke mai wahalan a haushi. Nama ne na raƙumi busasshe ba kitse a can kan dutse wanda hawansa ke da wahala. La sahalin fayurtaka, dutsen babu sauƙi bare a hawa ɗauko nama. Wato idan hawan da sauƙi sai a ce duk da naman ba daraja bari mu ɗauko tun da dutsen ba wahala. To shi an yi rashin sa'a, naman ba daraja, dutsen kuma akwai wahalar hawa. Wala saminin fayuntakal, haka naman babu tsoka a jikinsa sannan babu kitse, bare mutum ya ce bari ya yi ta kitsen ɗauko shi.
Dutse ne da in ka zame, mutum ya zame ya faɗo sai mutuwa. Kuma ga naman raƙumi ne bushashe, ya kai alkafura a haukansa? Bai kai ba. To tana bayanin wannan shine ɗabi'un mijinta gare ta. Me ake fahimta take nufi da wannan, kamar yadda faɗa sati da ya gabata? Me take nufi? Tana kwatanta shi da aibata, cewa mijinta mutum ne da wanda bai da ɗabi'u masu kyau, zama da shi babu wani fa'ida da ake samu na aure a ciki, baya kyautatawa zuwa ga ɗabi'u gare ta, sannan kuma baya kare mata bukatunta da abin da ya kama da wannan. Wannan shine abin da take nufi, shine duk abin da ake samu na fa'idan aure ba a samu tare da shi. In ma za ka samu, sai an wahala an wahala, sai a samu wani ɗan abu kaɗan a cikin zamantakewan auren. Shine abinci da ƙyar ake samu, abin sha da ƙyar ake samu, wajen zaman babu daɗi, addinin ba koyansa ake yi ba, kwanciyar hankali ba a samu ba, shi bai miki magana mai daɗi ba, bai baki lokaci kun zauna ba, kawai haka ake zaune. In an daka an daka an daka, sai a samu ɗan abu kaɗan daga gare shi. Wannan yabo ta yi ko muzantawa? Muzantawa. Qalat thaniya, sai mace ta biyu ta ce, zauji la abuthu khabarahu, inni akhafu alla adhara, in adhkuruhu adhkur ujrahu wa bujrahu. Tace mijina la abuthu khabarahu, ba zan iya watsa labarinsa ba. Kalmar abuthu shine kamar watsa labari. Ba zan iya broadcasting ɗabi'unsa ga public ba. Inni akhafu, ni ina tsoron Allah azarahu, saboda ina tsoron in na faɗa to zan masa tsirara a kasuwa. In dai zan buɗe baki na yi magana akan ɗabi'unsa, to ba zai gaza cewa tsirara na kwaɓe masa kaya a kasuwa ba. Wannan kuma ya dace da wani karin magana na Hausawa, shine a bar kaza cikin gashinta. Ba wata sai ce a bar dai kaza a cikin gashi ne, kar a tona, a dai bar kaza a cikin gashinta. To shine take nufi, kawai dai in na tona to zan masa tsirara. In azkurhu, in zan ambace shi, azkur ujrahu, zan ambace shi kwansa, wa bujrahu, da kwarkwatansa. In na yi wannan al'amarin ba zai yi kyau ba. Shine idan zan bayyana ɗabi'unsa na fili da na ɓoye wanda iyali ta sani a gida, to bai da daɗi. Saboda akwai ɗabi'un mutum da a waje ba a gani, a gida ake iya sani. Akwai namijin da baya wankan tsarki, kai a waje ba za ka gane ba, iyalinsa ta sani, saboda mai abin da yake banta a gida ne. Wanda baya karantar da 'ya'yansa ta sani. Akwai ƙaryar da yake a waya ta sani. Yana zaune sai a kira shi, kana ina ne? Kana gida, ga makon ya ce wallahi ba na gida, ina can yanya, kuma ta san wallahi ba haka ba ne. So akwai ɗabi'un da baya bayyanuwa ga na waje, amma mata a gida sun sani. Sai na biyu ta bayyana shi da wannan ɗabi'un. Wannan yabo ne ko aibatawa? Aibatawa. Qalat thalitha, na uku sai ta ce, zauji al-ashannaq, in antaliq utallaq wa in askut u'allaq. Tace zauji, mijina, al-ashannaq, fatalwa ne, bai da basira. In an ce al-ashannaq, wanda Allah bar baiwa da tsawo, tsawon ya wuce gona da iri, kuma mutum da yake not intelligent gaba ɗaya, tsawon ya yi yawa kuma babu basira. Sannan ana kwatanta al'ashannak wanda tsawo ya masa yawa kuma wawa ne. Ai akwai karin maganar Bahaushe cewa wai dogo hankalinka na gwiwanka, wani ya ce na kwabrinka. Shine in tsawon ya tsaya, ce wai hankalin daga gwiwa ya tsaya, bai tashi sama ba. In akwai dogo da yake da tsawo sosai ya haƙuri da Allah, karatu muke, ba da shi ake ba, karatu ne insha Allah ta'ala ko. To ta ce mijinta dogo ne, ba yi da basira kwata-kwata, ko tsawon ya yawa. In an talik utallaq, in an talik, in antik, afwan, in antik utallaq, in antik utallaq, daga nataqa ne. In zan yi furta wani abu a kansa, yadda yake da zuciya sake ni zai yi. In dai zan faɗi ɗabi'unsa gare shi, to shika ne, aure zai mutu. Wa in askut u'allaq, idan kuma na yi shiru to zan zama kamar ratayayyar azara. In na yi magana shika, in na yi shiru kuma ratayayyar azara.
Ita azara an rataye ta, bata zo ƙasa ba balle ta zama gwafa ta kare rumfa, amma tana rataye a sama tana kara rumfa nauyi. Kamar yadda Allah ta'ala ya bayyana a cikin Qur'ani, Suratul Nisa, aya ta 29: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Shine mu'allaq, zan zama kamar wani ratayayyen abu. Shine ita mace na farko, in an ce mace kan ratayayya ce, to shine ita ba za a ce mai aure ba, za a ce mara aure ba. Baka isa ka tabbatar da auren ba ko baka isa ka kore ba. Wato a zahiri akwai aure da ita, amma dukkan benefits da fa'idodin aure ba da san su ba. Shine an kulla igiyar auren, amma fa'idan da hikimar yin aure ba ta da shi gaba ɗaya. To shine sai a ce ta zama mu'allaka. Ciyarwa bai samu ba, tufatarwa bai samu ba, ilmantarwa bai samu ba, kwanciyar hankali da ake samu aure bai samu ba. Mafhum? Wannan halin da nake ciwon ne za ta yi? Ta yi magana ne a sake ta, ko kuma ta yi shiru ta zauna kamar ratayyar azara? Da wani karin magana ya dace? Shine ka ce gaba kura baya damusa. In ta fita a auren, tana da tabbaci inda za ta je kuma ya fi nan din ne? Qalatin rabi'a, sai na huɗu ta ce zauji. Wannan na ukun yabo ne ko aibatawa? Aibatawa. Na huɗu ta ce zauji kalaili Tihama, la haru wala qar wala makhafata wala sa'ama. Ta ce zauji, mijina, kalaili Tihama, iyanan kamar dare ne da ake a tsakanin jazirar Larabawa. Lailu Tihama shine daren da ake tsakanin Red Sea da Aljazira da ƙasar Yaman, tsakanin duwatsun jazira. Shi daren yadda yake, dare ne da ke da aminci, babu abun tsoro a cikinsa. Lahar, babu tsananin zafi bare hankali ya tashi sai ka fito waje ka kwanta. Wala har wala qar, sannan babu sanyi da sai ka shiga ɗaki ka kunna wuta ko ka kunna hita. Shine zafi bai yawa ba, sanyi bai yawa ba, haka mijinta yake. Daren da ake yi tsakanin jazira, babu tsananin zafi, babu sanyi, tsaka-tsaki yake, is moderate. Wala makhafa da sannan shi mijina babu abun tsoro tare da shi. Wala sa'ama, sannan sanyinsa bai sa kuma ki kauce hanya ki halaka ko addini ke lalace ba. Shine shi komai mijina yana nan tsaka-tsakiya ne, bai wuce gona da iri, bai gagara isa. Ɗabi'arsa baya abu dan alfahari, sannan kuma baya ɗaukan ƙasƙanci a gidansa. Duk abin da zai wa iyalansa tsaka-tsakiya ne. Sannan mutum ne amintacce, babu sharri a cikin dictionarinsa, don haka babu abun tsoro tare da shi. Sannan in an yi kuskure yana gyarawa, amma gyarawan da yake zai gyara miki ranki bai ɓace ba, baki ma san an miki gyaran ba saboda daɗin lafazinsa. Bahaushe ce nagari na kowa, amma mugu ba sai mai shi. Ai mazaje kowa gyara zama ko kowa ya sha ashe a nan yake. Na ce kowa ya je tambayi iyalinsa tsakani da Allah a wani category yake. Sati da ya gabata na ce kowa sai je faɗa ina yake. Alhamdulillahi alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Ina tambaya aka ce a na hudun kake. Na ce tsakani da Allah, aka ce a na huɗu kake. Allah haka ne. Na ce to na gode. Ya yi. Ansa ta yi daɗi na faɗa da na ɗaya ne ko na biyu ko na uku, wallahi za ku ji baki na a Allah ya samu wani lafiya. Kowa sai je tambaya. An ta tambaya? An tambaya ko? Ina kake? Kaga Usama ya ce malam muna tare. Ni dai kaga ina da iyalai a nan ana jina. Kai suna nan? Ba sa nan ko? Me cikakken sunanka? Ya ɓoye wai Abdullahi, sai ka faɗi cikakke. Eh? A ai bai isa ba, sai ka ba da cikakke. Ya ji wai na da Abdullahi, sai ka faɗa me sakandin Me sunan mahaifi? Malam Abdullahi Sunusi. In kin ji gimbiya da Abdullahi Sunusi, muna jiran rahoton ki. Allah ya sa mu wani lafiya. Kanatul khamisa, na biyar sai ta ce, wannan na hudun kan ai yayi ko? Ta ce zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wa la yasalu amma ahid. Ta ce zauji mijina in dakhala, in ya shigo gida, fahid, yana nan kaman damisa ko kuma saurayin zaki. Wa in kharaja, idan ya fita, asid, kaman bardan zaki. Wala yasalu amma ahid, bai ma tambayan me ake ciki, shi bai dame shi ba. Anan malamai sun ƙara juna ilimi, suka ce yabo ne, suka ce aibatawa, suka ce a'a, ta faɗi wani ɓangare yabo, wani ɓangaren aibatawa. Inda aka ƙara juna ilimi shine a na farko da na uku, amma na biyun kowa san yabo ne. Shine inda khala fahid, in an ce miji yana nan kaman damisa ko saurayin zaki, mai ake nufi? Ana nufin akwai ƙarfi, wannan yabo ne. Na biyu, abin da ake yabon matashin zaki da shine a gidansu ba a cin nama da ya kwana, ba a ci, saboda shi jarumi ne. In an ya kawo nama a gida, ya kwana sai ce a bashi, bari ya nemo wani, saboda shi ba a gidansu ba a cin nama ya kwana. Maganar waƙa shago kenan ko? Ya ce mu ba mu shan fura tsatsama ko? Ya ce wanda bai ga damben shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kaman bai zo ba. Dan Abdu mai hagu da dama, idan hagu ta kiya ka saka dama, mai bugu kama da azazza. Sai ce maza ku daka muna gero, kada ku daka muna maiwa, kun san ba mu shan fura tsatsama. Me yake nufi shine yana son duka ɗaya a kai mutum lahira ya tafi ba zan kar a bari a yi ta dukan jikinsa ya laushi tukuna sai an kwana biyu ya tafi. A'a, kawai in an taba kawai daga an da kasa bai sai a ce sai ji ana marar buka ma dinuka. Abin da ake buƙata kenan. To sai ce ba mu shan fura tsantsama mu, wato kar a daki mutum a bari sai gobe ta. To shi matashin zaki a gidansu ba a cin abin da ya kwana, zai je nemo sabo. A nan suka ce yabo ne. Na biyu a yabo ne, amma ko matashin zaki ba wanda ya kai shi fitina. Shi rikici ba nasa ma yana saya yayi. To a nan aka ce to kaga kuma akwai matsala ta wannan janibin. Damisa kuma a gida tana da karamci, akwai halin karamci, akwai kyautatawa ga iyali, amma an bata mata rai kuma bala'i ne ita. Shi bala'i ne ga matarsa. So duka dabbobin da aka kira nan sai aka suna da fuska biyu, akwai fuskan yabo, akwai fuskan aibatawa, kowa da inda ya kalla. Wa in kharaja asid, idan ya fita kuma jarumi ne, bardan zaki ne. Wala yas'alu, kaga wannan yabo ne. In an kwatanta mutum da zaki ai yabo ne. Anta kal asadi fi shaja'ati wal iqdam, sai a ce mutum kaman zaki yake wajen jarumta. In ka san zaki, ko da gidan zu ka shiga za ka ga kariyar da ake mata daban ne. Kaga an saka ƙarfe, an saka, an kewaye, an yi kaza. Mai bashi abinci sai an kora ciki, an kulle, a zuwa aji abincin, a fito waje a ja tukunna. Saboda idan mai bashi abincin ma ya rashin sa'a, da shi za a fara gabanin a ci abincin. To shi jarumi ne. Mafhum? Tayyib, shi sa ana son mutum ya zama a gidansa mai sanyin hali, a waje ya zama jarumi. Amma inda lalace take, a waje kowa ya taba bulus, in ya da gida kuma bala'i. To nan kuma abu ya lalace. Ita mace ɗabi'arta tana son mutum ne mai sanyin hali, to haka ake so ka zama. Amma wani a gidan yake yin wuta. Wala yas'alu amma ahid, sannan baya tambaya akan me ya faru a gidansa, baya wani investigation kwata-kwata, kuma yana yawan kawar da kai. A nan shi ma fasara biyu aka yi. Akwai inda rashin tambayan abu kawai ci yake zama yabo, akwai inda yake zama aibatawa. In aka ce mutum ne da baya tajassus, yawan bincike, kawar da kai yake, bai ɗaukar layin iyali ya ta duba text message, sai ya duba WhatsApp, wannan yabo ne ko ba yabo ba? In ba izinin ta yabo ne, kar ka ɗauka ka duba. In babu dalilin duba na tsananin zargin da ya tilasta kada ka yi. Kar tana shiga wanka ka ɗauki wata daga gabarin da take message, barin da kaza kaza, waye sa ka? In babu dalilin bincike kada ka yi. Kaga a nan ya zama yabo ne.
Amma kana ga kuma matar tana abin da bai dace ba, kana da tana bayani, ta ɗauki waya tana ɗauka, ta ce "Sweetheart", sai ka kawar da kai. A nan yabo ne ko aibatawa? Ai ya zama da youth. Ai sai ka ko ka ɓace wayan ka ta yi bayani, ko kuma ka yi haƙuri dai kana ta inna Allah ma'a sabir, ka gama ka yi bayani. To kaga a nan shi ma fuska biyu ne wanda ya sa malamai wasu su kalla su ce yabo ne, su ce a'a aibata ne, saboda kowane jumla na ɗaukan ma'ana guda biyu. Ala ayi hal duka biyu na shiga ciki. Shine iya da janibin nagarta da alheri da yabo, iya da kuma janibin naƙasu da kasawa. Duk ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. Wannan shine abin da ake nufi. Duk ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. Mafhum? Tayyib. Daga nan dai ba zan ƙara ba ku fassara Hausa ba, kowanne sai kun kawo mun karin maganar nan. Qalat as-sadisa, na shida tace zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja'a iltaf wa la yulijul kaf li ya'lam al-bath. Tace zauji mijina in akala, in ya ci laf, duk abin da aka bashi duka yake cinyewa. Ban taba ga an bashi abinci ya ci ya rage ba, ko na koya aka ba, inda ya zo gabansa to zai tada shi duk yawansa. Wa in shariba ishtaf, idan ya sha kuma ko me shanyewa yake, ya shanye ruwa, ya shanye soɓaro, ya shanye kunun zaki, ya shanye five alive, shi komai aka kawo shanyewa yake, baya barin wani abu ya saura. Wanda ya ci ya ƙoshi, ya sha ya ƙoshi, ya dace ya jarinta, ya zama ƙarƙarfa. Wa in ittaja iltaf, shi kuma sai aka yi rashin sa'a, daga ya shigo daki ya kwanta sai ya juya baya, sai bacci, sai gwarce. Haka za ka je yana shi. In ya ci ya ƙoshi yana shiga ɗaki sai ya juya baya kawai sai gwarce. Wala yulijul kaf, sannan bai iya miƙo hannu. Ba ki da lafiya, ce bari in ji jikin naki, a jikin da zafi, to ai gara a je asibiti, ai gara a je kemis, bari in miki addu'a da sunna, ta ce ba ruwansa, hannun ma ba zai taɓa ji lafiyan ki ba ko rashin jin lafiya. Wala yulijul kaf, bai miƙo hannu, li ya'lam albas, dan ya san albas. Ma ma'ana albas? Albas shine grief, wato bai sanin bakin ciki, damuwa da kike ciki. Shi kina dariya, kina kuka, kin yi tagumi, baki tagumi ba, ba ruwansa. Ko me aka yi shi ba ruwansa. Wannan wani karin magana za a bani a nan? Haba yan uwa, Hausa fa akwai karin magana da yawa. Ina karanta za tuna karin magana guda uku. Sai wani ya kawo. Qalat as-sabi'a, don haka na shida yabo ne ko aibatawa? Aibatawa ne. Qalat as-sabi'a, sai na bakwai ta ce zauji ayaya aw ghayaya tabaqa kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullan laki. Tace zauji mijina ayaya. In an ce ayaya shine rago marowaci mai yawan roƙo. Rago marowaci matsoraci mai yawan roƙo. In abin jarinta ne, matsoraci ne. In an ji abu a dare ya yi motsi sai kin lulluɓe shi, kin tsaya kina masa addu'a. Rago ne, matsoraci ne, in ya ga abun tsoro guduwa yake, bai tsaya ya kare kowa. Marowaci ne, baya kyauta, sannan ga yawan roƙo, ko bai da buƙatar abu sai ya roƙa. Shine ayaya. Ta ce wannan shine siffar mijinta. Ai shi yasa mata in suka samu wuri, Allah ya sun iya bayani. Wannan in mijin ya santa, idan jahilci ya sa mata shiga uku a kalma ɗaya, kai ka san ba ai ba a banza ba. Au ghayaya. Ghayaya shine azzalimi gida da waje. Daga ina ka fito zalunci, ina za ka je zalunci, me ka bari zalunci, kan me ka zauna zalunci, me ka ci zalunci, me ka sha zalunci, me ka saka zalunci, shine a ce ghayaya. Wanda shi ko ina ya fuskanta ba abin da yake sai zalunci. Kuma tabaka Tabaqa shine mutum mai wauta. Ana kuma fassara mutumin da bai da jarinta, bai da mazakuta, sai a ce tabaqa. Kullu da'in lahu da, dukkan wata cuta da ka sani a duniya namiji ke da shi, in ka zo wurinsa sai ka ɗauka daman kamar daga nan aka samo ta a duniya. Wato kowace cuta ka sai ka samu to ai nan ne tushen ta, iya shi ya ba wa da ma ya samu albarkaci. In kika yi magana shajjaki sai ya fasa miki kai, shine shajja, fasa kai. Au fallaki, wata ran ya fasa miki jikinki. Au jama'a kullal laki, in baki sa'a ba a fasa duka biyu. Yayi duka a kai, yayi duka a gangan jiki, ya fasa kai, ya fasa ciki. Haka yake yi wa mace shi. Me wannan ɗin ma za a samu? Ban ce dai ka faɗa ba, amma wani ya san da ya shafe shi, to sai a ji tsoron Allah a kiyaye. Allah ya samu wani lafiya. Shi wannan ka ai ba sai an yi musu ba, na ce yabo ne ko aibatawa, ai duka masallacin an yi ijma'i cewa aibatawa ne. Qalat thamina, na takwas ta ce, zauji almasu masu arnab wa rihu rihu zarnab. Mijina almasu shafansa masu arnab, yana shafa kamar shafa ne na arnab, shine zomo. Idan zai taba jikin mace kamar zomo haka yake, jikinsa yana da laushi. Abinda ake nufi, ka iya fassarawa a zahirin tabawa mai laushi da kuma a ɗabi'unsa. Shi ne in ya taba jikin mace, jikinsa na da, hannunsa na da daɗi. Shi yasa namiji ba wai daidai ne bai bar hannunsa ya zama kamar yana da kaushi ko da faso. Saboda mun daɗe da cewa sai a ce wai mata su riƙa ado wa maza, shi ma namiji sai ya ado wa mace. Ka'ida ne, ba ita kaɗai ba, kai ma sai ka yi. Mafhum? Tayyib, yadda aka ce mace ta yi ado, haka aka ce shi ma namiji ya yi me? Ya yi ado. Ba mace ne kaɗai ake buƙatar ta yi ado ba, namiji ma sai ya yi ado. To daka ba laifi ba ne namiji yana aiki na ƙarfi, yana noma, yana makanikanci, yana fasa dutse, sai zama in ya da zai wanke hannunsa ya gyara ya shafa mai. Hannun mai da ke lausasa hannu ba laifi ba ne a addini. Yadda kake sha'awar jikin mace ke da laushi, haka take buƙatar hannunka ta ji shi. Amma da yawa mun iya jan hadisan mata su yi gaye, amma mazan ba sa yi. Mafiya yawan mu a maza a gida kayan sa duka guda biyu ne, duka jallabiyoyi ne. Ɗayar ya saye ta 83, ɗaya 1997. Haka ne, no a faɗa adalci. Mutum ya je wajen aiki yana dawa sai kwaɓe kayan cikin sai gaishe wata jallabiya. Kai daga ka ganta ba za ka gane wani irin kala ba ne saboda ta ji jiki, ba a gane kalan jikinta. Ita ce ta gida, amma kuma yana so ita da masa gaye. An yi adalci? Ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa inni atajammalu li zawjati kama kana tatajammalu li. Ina yi wa matata, iyali na ado na kura a daka kamar yadda ita ma take kura a daka. Wato muna competition ne wa zai kura a daka fiye da ɗan uwansa. Amma mafiya yawa a yanzu maza suka yi gaye za su fita waje ne. Kamar yadda da mata in suka yi gaye ba a gida suke zama ba, waje za a je. Amma matan yanzu da yawa suna gaye a gida ɗin. In yadda aka yi magana sai ce wallahi bai kula ba, ya gaji ne, ya tafi nemo musu abinci ne. Don haka mijinta iya da laushi, laushin hannu, iya da laushin ɗabi'a, maganarsa akwai laushi, mu'amalarsa akwai laushi, komai yake akwai laushi. Warrihu rihu zarnab. Sannan kuma in aka sheƙe shi yana ƙanshi kamar zarnab, wata itaciya ne, wani fure ne da ake yin turare mai ƙanshi da shi. Wato idan ya yi approaching wajen iyalinsa ƙanshi yake yi. Shi yasa ɗabi abu ne mai kyau ka saya wa kanka turare, ka saya iyalinka turare. Ga turarenka ga nata. Wannan abu ne wanda yake mai kyau. Akwai turaren matan ka ji za ka turare a ce for men, for women. Akwai na maza, akwai na mata. So in ka saya mata, kai ma sai ka saya, sai ka fesa, ita ma sai ta fesa. To zai ga kowa yana ƙanshi. Amma ba kai ka zo ka zauna kamar kana warin waje ba, warin 'yan tasha, kuma ka zo ita kana so ta maka ƙanshi. Kowa abin da yake so haka ya dace wa ɗan uwansa. To za kan an je gida a riƙa yin gaye. Ina za ka je? A wallahi ba wani abu, kawai zan zauna miki ne mu ɗan yi taɗi. Kawai sai ka kura a daka ka yi gaye, ka sa kaya masu karin guga kamar zai yanka kaza kana. Farare sol, sai ka zauna, an gama taɗin kenan sai a kwaɓe su.
Amma ba wai ɗabi'a kana gida kana dawowa a cire bel, a cire kaza, a cire necktie, a cire coat a rataye, a cire yan ciki, a cire wando, sai ɗauko ta jallabiya da ya saya riyal 13 a wurin tukari a Makka. Haka ake yi. Shi yasa dole mata su hau kujerar naki, su ma samu wani veto power, ce a zan maka, kai ma za ka yi. In ta faɗa, kai ma sai ka zauna ka yi. Kayan sallan ta ce a saka gabanin sallah, sai ka saka. Ita ma ai wata karamar sallah ne a gidan. Mafhum? Tayyib. Qalat at-tasi'a, ta takwas tace: zawji rafi'ul imad, tawilun najat, azimur ramad, qaribul baiti minan nat. Zauji, mijina, rafi'ul imad, mutum ne wanda yake tsayayye mai kyan diri. In a ce ka bar ingarma ne, in ka gan shi kaga ingarma. Tawilun najat shine dogo ne da tsawonsa bai yawa ba, wanda yake is charismatic, mutum da ke da kwarjini, sai a ce tawilun najat, iya da tsawo da bai yawa ba amma akwai kwarjini. Azimun ramad, mai yawan toka. Idan Balarabe ce gidanka akwai yawan toka, shine gidanku ba a rowa, kai ba marowaci ba ne. Duk wanda ya zo gidan zai samu abinci ya ciyar da da ake a garuruwanmu, a dafa tuwo a yi shi mara mara a ƙwarya. Ka zo ƙofar gida ka ce na ga wanda dattijo a kwance a ƙofar gida, ya je jeji ya yi ice ya dawo. Sai a sa mara ɗaya, sai a zuba miya, sai a ce kai masa. Ba wanda ya san waye, za a ba shi tuwo ya ci ya koshi, ya sanya albarka, a mai da kwanan, ba a san shi ba. Amma yanzu saboda rowa sai ka je gida ana sai a ce an yi baki, bari sai sun fita a ci abinci. Kuma su magabatanmu da ba su yi rowan ba sun ciyar da juna, amma ba su yi ciwon olsa ba. Amma yanzu fa ga rowar ga olsa, mutum bai san nawa ya mallaka ba ga olsa. Kai kaga ai bala'i ya tabbata. Mutum biloniya ne amma cutar olsa, a dare ma sai ya alam ya tada shi ya ci abinci, ya farka ba ta hajji zai ba, tuwo zai ci, ya dura mai, ya sha madara, kuma ya koma ya kwanta. Amma da ba a san da wannan ba. Shi yasa duk waɗannan ɗabi'un yanzu sun yi karanci: mutunta baƙi, karrama baƙi, ba wa baƙi abinci. Kuma haka ake sanin mutane masu nagarta, akwai mutunta baƙi a ciki. Karibul baiti minan nat, sannan yana kusa da gida idan an kira shi. Wato abin da ake nufi, gidansa na cikin mabukata, yana zaune ne cikin al'umma, ba jeji ya koma ya zauna ba. Duk inda ya fito kana son ganinsa za ka gan shi. Shine in dai kana da complaint da kake so ya ji, to ba wahala yake isa zuwa gare shi. In kana neman taimakon Alhaji, to cikin sauƙi za ka gan shi. Shine qaribul baiti minan nar. Wannan yabo ta yi ko aibatawa? Yabo ne, ai halin karamci ne. Qalat al-ashira, na goma tace: zauji malikun, wama malik, malikun khairun min dhalik, lahu iblun kathirat al-mabarik qalilatul masarih, idza sami'na sawta al-mizhar ayqanna annahunna hawalik. Tace zauji, mijina, Malik, sunansa Malik. Wama Malik, me ake nufi da Malik? Ta ce Maliku khairun min zalika, zamansa Malik din ya fi ma na sunan. In an ce Malikun, wanda ya mallaki wani abu mai wadata. Ta ce me ake nufi da mai wadata? Ta ce kai, wadatar da yake da shi da zan yaba ya ma fi sunansa da ake faɗa. Lahu ibulun kafira, yana da raƙuma da yawa. A da idan ana bayanin arziki, raƙumi da shanu ake faɗa, sai a ce zinare da azurfa. Yanzu ne zamani ya canja, amma da arziki zinare, azurfa, raƙuma da shanu, garken raƙuma da shanu. Iya da shanu mabarik, wanda suke masu albarka. Kalilatul masari, kaɗan ne ke fita kiwo bayan gari, kaɗan ne, mafiya yawa suna ina? Suna gida, ko za a yi baƙi a yanka musu shanu da raƙuma. Sai bar da yawa a gida, duk baƙi da suka sai ce a je a yanka raƙuma a ba su su ci. Idan sami'ina sautan mizhar, idan raƙumansa sun fita kiwo sai suka ji sauti na ana kira sauti mizhar shine algeta, sai suka ji an hura algeta. Daga raƙuman sun ji an hura algeta, aikanna annahunna hawali, sai su ce mu kan tamu yau ta ƙare, za a yanka mu, an yi baƙi kenan. Daga yayi baƙi sai a ce baƙi sun zo mutum 70, to sai a hura algeta, sai a ce a kawo raƙuma a yanka musu a sauƙi baƙi.
Saboda tsabar karamci nasa. Raƙuman daga sun ji algeda sun san yanka za a yi. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan yabo ne ko aibatawa? Yabo ne. Qalatil hadiya ashara, sai na 11 ta ƙarshe ta ce, zauji Abu Zar, baba mijina shine Abu Zar. Kalmar zar fasara biyu malamai suka yi. Za ka ce kai baban zar, amma me zar? Na farko suka ce azzar iya nufin shuka, wato Abu Zar ana gaya masa dan shi manomi ne mai yawan shuka. Fassara na biyu suka ce akwai azzar ana gaya wa 'ya'ya, sai a ce masa azzar saboda yana da yawan yara, so duk yana ɗauka. Wama Abu Zar, sai ta ce wane ne Abu Zar? Ta ce anasa min kulli udhinayya, ya sa kunnuwa na suna kaɗawa saboda nauyin gwalagwale. Ya saya mun gwalagwale masu nauyi, wannan naman kunnan baya hutawa, gwalagwalen har sun masa nauyi. Wa mala'a min shahamin abudayya, damatsun hannayena har sun gaji sun cika da me? Da gwalagwalai su ma. Wa bajjahani fa bahajat ilayya nafsi. Wa bajjahani, ya faranta min rai, fa bajahat ilayya nafsi, har na wayi gari ni kaina ni kada ina zaune murmushi nake yi saboda kyautata masa, ni kadai sai a same ina murmushi. Wajadani fi ahli Ghunaima bi shikkin, ya same ni a gidanmu, gidan iyayena suna da 'yan awaki ne ba su wuce uku ko huɗu ba a gidanmu, da ƙyar ake cin abinci, 'yan arzikin ba na kirki ba, shi yasa ta ce Ghunaima bi tasgir. Faja'alani fi ahli sahil wa atib wa da'is wa munaqqin, sai ya sanya na zama daga cikin ma'abota sahil, su ne dawakai, wa atib da raƙuma, wa da'is da kuma shanu da kuma filaye, duk ana gaya musu wannan, wa munaqqin da kuma amfanin gona. Da ya aure ni ya kawo ni gidansu, sai in bar 'yan awaki uku ko hudun gidanmu, sai zo shiga gidan da ake da shanu da raƙuma da gonaki da gidaje da amfanin gona. Fa inda huma aqulu, duk abin da na faɗa a wurin su nan akwai, kawai ɗan kanun labaran da ke baku in ji ta. Fala uqabba, na waye gari a gidansu ba a muzanta mini, a gidan mijina ba a taɓa muzanta ba. Wa arqudu fa atasabba, wa arqudu in na kwanta bacci, fa atasabba, zan yi bacci har sai na tashi da kaina, ba mai tashi ba, ba mai ce mun tashi yara za su je makaranta ki musu wanka ko ki musu abin karyawa, saboda akwai masu hidima a gida, sai a gyara yara su tafi makaranta, a dafa abinci, ne ina bacci sai na farka, ba a tada ni. Wa ashrabu, zan sha, fa ataqamma, har na waye gari sai na ƙoshi, sai na ƙosa, in madara ne haka, in nono ne haka, idan kayan marmari ne, ko me nake so zan sha, sai ni da kaina na ce ya ishe ni. Wannan ɓangare da yake nan. Ummu Abi Zar, sai kuma ita mamar Abu Zar, shi mijin nata kenan, wato sirkarta in ji ta, mamar mijinta. Fama Ummu Abi Zar, me za ki ce akan mamar mijinki? Ta ce hukumuha orada, sto ɗinta na ajiye abinci yana cike da abinci, an cika shi dam da duk nau'in abinci. Mafu? Wa baituha, gidanta fasah, yalwatacce ne don saukan baki. In an shiga sto ɗin abinci, duk abin da ake buƙata akwai, sai dai a ɗauko a dafa. Gidan kuma da yalwa, in aka shigo ko baki nawa aka yi a gida ake saukan su, kowa da inda zai zauna. Ibnu Abi Zar, sai ta ce kuma sai ɗan mijina. Fama Ibnu Abi Zar, me za a ce akan ɗan mijin? Wato shine ɗan da ta samu ba ɗanta ba, ma ɗan mai gida. Ta ce marji'uhu kama salli shabuta, Wajen kwanciyansa kwanciya ne da wajen kwanciya ne da aka yi shi na bunƙasa da ƙasaita wanda da ake yi da ɓangaren ainihin ganyen dibino. Wa tushbi'uhu zira'ul jafra, sannan zira kafar gaba na akuya shine abincin da yake ci, irin wanda manzala ke ci shine katif. To irin wannan kafar gaba mai daɗin da manzala ke ci shi ake dafa masa ya ci a gida kawai. In an yanka akuyar iya kafar za a cire shi ne na sauran sai a ba da sadaka. Bintu Abi Zar, sai kuma yar Abu Zar. Fama bintu Abi Zar, me za a ci akan yarsa, yar mai gidan da ta aura? Sai ta ce tsawo abiha wa tsawo ummiha, yarinya ce mai biyayya ga mahaifiyarta, babata da abbanta, ba ta ƙetare iyakan iyayenta. Mil'u kisa'iha, idan ka ganta a riga za ka ga ta cika rigar, shine ta ƙoshi, babu yunwa a gidan. Wa ghaidu jaratiha, kuma baƙin cikin kishiya. In an ce baƙin cikin kishiya shine duk kishiyar da ta ganta ta haɗu da aiki, baƙin ciki sai dai kashe ta. In ta saka kaya kecare ne, in an duba fatar ta kecare ne, takalmin kecare ne, in ta yi murmushi kecare ne, sai a ce baƙin cikin kishiya. Wato in kishi na kisa to zai kashe kishiyarta wannan. Jariyatu Abi Zar, sai kuma mai hidima a gidan boyi boyi mai Abu Zar. Fama jariyatu Abi Zar, me za a ce akan mai boyi boyi? La tabuthu hadithana tabthitha, ba ta watsa labarin gidanmu watsawa. Ita boyi boyi ne, ko me aka yi a gidan a gabanta mai daɗi da mara daɗi ba a jinsa a waje. Ta ɓoye sirrin gidan, ba a ji a waje. Wala tunakkisu miratana tanqitha, sannan kuma ba ta satan kayan abinci a sto ɗinmu kwata-kwata. Tun da ta zo kayan ɗaki bai bata ba, ba a sace man shafa ba, ba a sace turare ba, kayan abinci ba a sace ba, ita ba ta sata mai aiki. Wala tamla'u baitana ta ashisha, ba ta cika gidanmu da kazanta kamar gidan tsuntsu. Gidanmu bai zama kamar gidan tsuntsu, kullum gidan ta share shi tsaf tsaf ake samun sa. Kala ta ce kharaja Abu Zar, wata ran Abu Zar mijina sai ya fita. Wal awdabu tumkhadu, a daidai lokacin an fara tatsan nonon dabbobi, lokacin hantsar dabbobi ta cika saboda dabbobi sun ci abinci, yabanya ta yi kyau, ciyawa ta yi kyau, sun ƙoshi. Falaki yamra'atan ma'aha waladani laha kal fahadaini, sai gamu da wata mace tana tare da 'ya'ya guda biyu masu kama da samarin zaki ko 'ya'yan damusa. Yal'abani min tahti khasriha bi rummanataini, suna wasa ƙarƙashin mamarsu 'ya'yan wanda suke da uwar da 'ya'yan guda biyu kyawawa, kai ka ce Larabawa ne ko Indiyawa. Ta ce sai aka yi rashin sa'a kawai Abu Zar ifa tsallaka ne sai sake ni babu dalili. Muna zaune lafiya kawai sai ya ce ya yi shika wani ka haka sai je auri waccar matar. Fanakatu ba'dahu, sai na auri wani miji bayansa, rajulan mutum sariyan, mutum wanda yake mawadaci, wanda na aura mawadaci ne. Rakiba shariyan, wanda yake hawa babban doki, dokin a garinsu ba dokin da ya kai nasa, ba mota bare a ce yana da mota, ba jirgi bare a ce yana da private jet. Abun isa din shine kusasshen doki. Wa akhadha khatiyan, sannan ko mutum ne wanda yake jarumi, in filin daga aka je akwai shi da jarumta, in ya daga takobi kowa guduwa yake. Wa araha alayya na'aman thariya, ya bani ainihin sadaki wanda yake na isa sadakin da ya bani, sai yar wani ake ba wannan sadaki da. Wa atani min kulli ra'ihatin zauja, dukkan wani abin da miji ke ba wa mace a rayuwa ya bani sabon mijina, ko menene. In ya ga na kalli abu kawai a ga mun fita, in na dawo sai ce a je a so a kawo mun gida, ya ga na kalli abin ina sha'awa ne. Wa kala ya ce kuli Ummu Zar, ya ce maman Zar, ki ci abinci duk da kike so a gidan nan, ko me yake so ki ci. Wa miri ahalaki, yan uwanki da suke ba su da shi, da Allah in suka zo gidan nan ko me suka ce suna so a ba su. In suka ga kujeru suna so a ba su, kayan sawa suka ce yana da kyau ɗauki ke ba su. In a gidansu ba abinci a buɗe su a ba su abinci, kowa ya zo ban miki iyaka ba, dan uwanki bai buƙata ki bashi duk abin da yake so a gidan nan. Ta ce falau jama'atu kulla shay'in atani, idan na tara dukkan abin da ya bani wannan miji na biyu, Wallahi ma balaga asghar aniyati Abi Zar, wallahi bai kai dan ƙaramin kwano da Abu Zar'i zai bani kunu a cikinsa ba, saboda tsakani da Allah ba na son sa, mijina na farko nake so, kuma babu laifin da na yi sake ni. Ga dai nutsuwar ta samu na abincin, amma babu na zuciya. Shi yasa Allah ya gaya mana sirrin aure, sai ce sai akwai mai ƙauna da nutsuwa. Mu duba fankihu ma tsaba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, Nisa aya ta 2 ta 3 ka gani. Ko aure abin da kuka ji kuna so. Shi yasa auren dole a musulunci haramun ne, kwata kwata bai da asali. Saboda duba abin da ke mata, amma ta ce bai kai kofin kunun da mijin da yake bata na farko dan ba ta son sa. In muka duba cikin suratul Rum aya ta 21, Allah yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya ce sanya tsakaninku me mawadda da rahama. In mace ba ta san miji, ba a samu mawadda da rahama, ba ta masa biyayya a tana so bare ta shiga aljanna. Qalat Aisha, Aisha tace faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce mun, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in. Kuntu na kasance miki, inji manzon Allah ya ce na Aisha, na kasance miki kaman Abu Zar'i ne ga Ummu Zar'i, amma ban da shi kan nan. Yadda take son sa yake son ta gabanin a samu jarrabawa, to ai ni da ke haka ne. Sai ba ta ansa, ta ba da labarin, sai ce to ai ke ni ne Abu Zar'i, ke ne Ummu Zar'i. Sai mai da abun raha. Wannan hikimar ka hadisin a dare suke hira da Nana Aisha radiyallahu anha da sauran matansa. Yanzu da Allah wannan bai fi a zo temple a zauna ko a night club ana hira ba? Ai ya fi shi ma'ana. Wannan shine yake na mana muhimmancin a dare ka ware lokaci da iyalai a yi taɗi, ka san su sanin hakika, su san ka, su yi kuskure ka gyara. Amma ba kawai ka shiga kana zuwa ka fita ban ka shigo gida sai bacci, daga kada sai wanka sai fita, abun karya ma ba gama da ba wut kayi waje, shikenan sai ka je wajen aiki ko kasuwa ko ofis, sai ka ce a kawo ma garau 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 ne mana, ya kai na gidanka ne? To da zaka je ka samu wani gardi yake dafa maka. To wannan shine ƙarshen hadisi nan. So kowa sai je duba da Allah ina ya fada. Amma dai an fadan fa, in an san ba mai daɗi ba ne, kada a gaya mun bakinka alaikum. Abinda muke buƙata sai a gyara. Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Auratayya a yau a ƙasar mu na Hausa, musamman arewacin Najeriya, yana bukatan gyara raki da yawa. Da Allah kowa ya je gyara tsakaninsa da iyalinsa. Namiji ya gyara da iyalansa, iyalai su gyara da mai gidansu. Wannan wajibi ne a kanmu. Duniya babu tabbas. Aure ibada ne. Allah ta'ala zai tambaye mu akai da muka zauna da juna. Dole mu ƙara haƙuri da juna, mu ƙara appreciating alherin juna. Ki appreciating dukkan alherin da miji miki, ki gode masa, na ci, na sha, na matsuguni, na kaya. Kai kai appreciating din sacrifice ɗinta, ta bar babarta da babanta ta zo gidanka ta zauna. Ka same ta da haƙoranta cip cip a bakinta, ka raba ta da iyayenta ta zo gidanka ta zauna. Haka take ɗaukan ciki, ta goyi cikin, ta rene shi, ta haife shi, ta kula da shi har ya girma. Wannan hidimar da mata suke ba mai biyan su sai Allah subhanahu wataala. Haka shi ma mai gida ya buga can, ya buga can, mai buƙata school fees, kuɗin rent, za a biya kuɗin hayan gida, za a nemo abinci, kayan sallah, kuɗin magani. Waɗannan kowa idan ya duba zai ga ɗan uwansa ba abun arena masa ba ne. Kowa yana ƙoƙari, to a riƙa appreciating wannan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa zuwa ga junanmu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala
ورحمة الله وبركاته.
Amin ya hayyu.